Muna da shi a Gombe, kuma insha Allahu nan da sati ɗaya ko in ce sati 2 za mu buɗe sabon reshe a Kano. So duk wanda yake da buƙata zai iya tuntuɓan Mahmud ko kuma Sunusi Danjuma Ali ko kuma Ahmad Lawan, wanda dukansu suna cikin wannan group ɗin. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka sani, maudu'inmu na yau shine NFT. Kuma kusan ko ina ka leƙa yanzu cikin intanet zaka ji NFT kaza, NFT kaza, kaza ya faru da NFT, NFT ya yi kaza, an yi kaza da NFT. To shi yasa muka ga ya dace a ce mun tattauna wannan matsala na NFT, saboda akwai damammaki a cikin wannan ɓangare na crypto da ake ce masa NFT, wadda kusan haka muka yi sakaci a baya da DeFi, wadda a ƙarshe gashi DeFi an zo an yi ta airdrop na DeFi wadda wasu sun kai miliyan 10, wasu 8, wasu 4, amma rashin sanin abun komai da hankali akan abun sai ba mu amfana da shi wannan airdrops na DeFi ba. So insha Allahu wannan lecture da aka fara na NFT ba wannan shine na farko da ƙarshe ba. Insha Allah za a ci gaba da gabatar da lectures akan lectures akan lectures akan lectures har sai mun fahimci NFT kaman bayan hannunmu. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara gabatar da su wadda za su tattauna, saboda kamar yadda na faɗa ni zan yi jagorancin wannan tattaunawa ɗin. So da farko muna tare da Malam Zunnuraini. Zunnuraini, kana kusa? In baka kusa, Injiniya Usman Bello Abdullahi, kana kusa?
Ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam. Ko za mu san wane ne Injiniya Usman Bello Abdullah?
To, ni dai wato kamar yadda aka sani, ni ne jagora na makarantar Bitkova Academy, kuma Chief Technical Officer na Bitkova Academy. Sa'an nan kuma a ɗaya ɓangaren ina jagorantan harkokin da suka shafi yaɗa labarai da kuma magana da yawun wannan ƙungiya da ake kiranta ICOBP, wato International Council of Registered Blockchain Professionals a halin yanzu kenan. So wannan ina ganin dama ne da muka samu musamman na mutanen arewacin Najeriya wanda bai kamata mu yi sakaci da shi ba, saboda idan muka dubi 'yan uwanmu da suke ɗaya ɓangaren ƙasan sun yi mana nisa sosai idan aka zo aka yi maganan abubuwan da suka shafi harkokin ci gaba. So shi yasa muka ce bari mu zo mu ma mu dafa a taimake mu, mu taimaka mu san yadda za a yi mu gudu tare mu tsira tare a hidiman wannan space ɗin. So a taƙaice dai wannan shine bayani na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah kare shugaban makaranta. So ba tare da ɓata lokaci ba, Injiniya Zunnurain.
Hello. Barkan mu dai. Ko ba ana ji na?
Yawwa, ana jin ka yanzu, kaɗan matso kusa da akwatin magananka.
Ok, so barkanmu da warhaka, sunana Zunnurain Idris. Just takaitaccen bayani ne. Ni developer ne, I'm a developer advocate. Sannan kuma wato ni ne lead na BCHNG, that's BCH Nigeria. So, zan ce barkan kowa da zuwa wannan space, don na ga mutane sai kan shigowa suke ta yi. So a yau dai za mu yi tattauna ne game da wato NFTs. To kamar yadda na ji Mahmud ke faɗa, ana ta faɗi NFT, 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 mutane suna da tambayoyi da dama. Don Allah ya yarda, a wannan space za mu yi ƙoƙarin cewa mun ga mun fayyace musu, ko kuma mu ce mun dai amsa tambayoyin da suke da shi game da su non-fungible tokens, in Allah ya yarda.
To mun gode injiniya, kwance injiniyoyi. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye zuwa ga inda muke da shi a wannan jadawali na tattaunawa. Na san kowa yana da tambayoyi, amma insha Allahu bayanan wa'annan malumman namu zai gamsar da mu, ko ba mu ce 100% ba, za mu ce 99 a cikin 100. So da farko zan fara da kai, Malam Zunnuraini, a matsayinka na developer, wai shin menene NFT ɗin nan da muke ji, NFT ɗin nan?
So daga kalmomin da ake nufi da NFT, su ba wani abu ba ne, kalmomi ne da ake nufi da wato ma non-fungible token. Don muka ce abu non-fungible a turance, in ka ɗauki bayani yana nufin kamar misali something that cannot be replicated, irin example kenan. Sannan token kuma, so ina fata mun san ma'anan abin da ake kira token. Token can be asset, zai iya zama to asset ne, abu da is tradable. So ma'anan non-fungible token kenan. So but then picture da muke so mu zayyanar, irin kowa ya fahimta menene NFT. NFT ba za ka ce ma NFT abu ɗaya ba ne, kamar misali ka ce NFT kaza ne, a'a. Duk abun da za ka yake nan digital, ko baka ba, sannan za ka iya ka ɗauke shi ka yi wa ka sa shi, wato ka yi minting nashi a kan blockchain, to duk abun za ka iya kiran shi NFT. So wannan takaitaccen
Duk wani abu da bashi da kama da juna kenan, in na fahimci turanci da ka faɗa ɗazu. Ma'ana duk wani abu da bashi kama da juna ya zama NFT kenan.
A'a, wannan na yi bayanin word ɗin ne zalla zalla, non fungible kenan. So ina nufin duk wani abun da is in digital format za ka iya ɗaukawa ka yi minting akan blockchain, shi ake nufi da NFT.
Na'am, so gare ka injiniya Usman Bello Abdullahi, zan so na ji bayanin ka kai kuma ta ɓangaren NFT. Injiniya Usman Abdullah.
Abun, assalamu alaikum. Wato abun Hausan ne kawai zai bambanta, amma duka abu ɗaya ne. Wato shi NFT a taƙaice shine non-fungible tokens, ma'ana da Hausance duk wani abun da ba za a iya replacing ɗinsa da wani ɗan uwansa irin shi mai kama da shi ba. So abin da ake yi akan NFTs shine ya zamanto cewa waɗannan abubuwan asset ɗin za su iya zama physical asset, za su iya zama digital asset, but abun da yake zai making nasu su zama NFT shine an ba su wani unique identifier, wanda wannan identity shine inda za su tafi ko ina da za su je da shi a hidiman blockchain. So za a yi minting ɗinsu a kan blockchain, sannan in an yi minting ɗinsu za a iya trading ɗinsu su zama tradable asset, a iya exchanging ɗinsu, a iya transferring ownership ɗinsu bisa ga wannan unique identifier da aka ba su. So za su iya zama physical asset, so za ka yi tokenizing ɗinsu. Za su iya zama digital asset. In na ce physical asset, zan iya cewa kamar gidan da nake ciki yanzu zaune. In real estate za mu iya tokenizing ɗinsu kuma za mu sayar da su. Za mu iya transferring ownership ɗin. Shine kuma dama amfanin smart contracts. Sannan za su iya zama digital asset kamar images, kamar music, kamar da sauransu da sauransu. Duka ana iya tokenizing ɗinsu kuma su zamanto cewa tradable asset ne A sayar da su kamar yadda muke gani a gaming industry. Mutum zai saya space da gari guda da city da komai, kuma ya trading, ya sayar, ya yi making profit. Muna gani a ƙanana ƙanana hotuna, mutum zai artist ne ya abun nan hoton shi, ya yi komi da komi, kuma ya minting on blockchain, shikenan kuma ya zo ya fara sayar. Muna ganin hoton da aka sayar da shi 700 and something million dollars. So kaga mutane suna making kuɗi sosai, kuma ya kamata a ce ba a bar mu a baya ba, mun yi leveraging akan wannan opportunity da yake wannan space ɗin, ya zamanto cewa ba kullum muna ta kallon price, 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 price actions na cryptocurrencies ɗin mu kaɗai ba ne. So wannan shine abin da nake da shi dangane da abin da ya shafi hidimar NFT.
To, mun gode, injiniya. A Malam Zunnuraini, ni a matsayina na ɗan koyo na san yadda su Bitcoin suke aiki da sauransu. To amma shi NFT ban san ya yake aiki ba. So ya shi NFT yake aiki, ma'ana ta ɓangaren daga kirkiransa har zuwa kawo shi kasuwa ko sayar da shi? Shi ya yake aiki?
Okay, so farko dai abinda zan okay, mutum zai so ya fahimta shine NFTs inda aka yi bayani da are digital assets, ko baka ba, sannan kuma they can also be physical assets. So akwai abun da sannan kuma NFT ya sun danganci suna ba wai abu ɗaya bane NFT. NFT zai iya zama cewa hoto ne, zai iya zamanto cewa waka ne, music ne, zai iya zamanto art ne, drawing, wato zane, ko baka ba. NFT yanzu da zuwan metaverse, ko baka ba, da zuwan su metaverse space, NFT zai iya zama virtual experience ne wani a cikin virtual reality. NFT zai iya zamanto cewa wani space ne a cikin metaverse, ko baka ba. NFT zai iya zamanto cewa wani collectible ne. So in ka ɗauki NFT, suna sun kasu kashi-kashi daban-daban da yawa. Hello?
Hello, ya muna tare da kai sir, muna tare da kai.
Okay. So NFT sun kasu kashi da yawa ne, ko baka ba? So yanzu misali bari in ba da example na abu guda. So in ka ce mu ɗauki digital art, wanda shi yanzu shi yake trending, ko baka ba, shi mutane suke gani suke so su ma su shiga space, mu ɗauka digital art.
No.
So the whole concept na wannan digital art ɗin, okay, dama already ana da mutane masu zane, ko baka ba? Ka iya, kai creator ne, kai artist ne, ka iya zane. So now in kai already zanen kan nan has to be there. Ka yi zane, let's say digitally, ko baka ba, ka yi zanen ka a computer, ka zana art. So kannan kana so ka mai da shi NFT. So akwai process da ake kira process za ka ɗauke wannan drawing naka ka shigar da shi cikin blockchain, ya samu wannan unique identifier da shi Engineer Bello Usman ya faɗa. To wannan shine process ake kira minting, ko baka ba? So yadda kai wannan, haka za ka iya sungullan nan da shi music ɗin da shi virtual reality, ko mu sai wani experience ne a virtual reality, ko baka ba, ko mu ce ko wani space ne. So wannan datan shi za ka ɗauka, sai ka yi passing nashi through blockchain, wato sai ya samu wannan unique identifier da kowaye in yayi searching nashi, ko baka ba, zai zamanto cewa okay, a wani kaza fa, wannan hoton na kaza ne, ko wannan hoton ga mai shi a nan, ko baka ba, ga owner shi a nan. So shine process ɗin kenan da ake iya shine ake kira da shi minting akan blockchain. To sannan kuma yanzu misali mutane da yawa suke iya ce, okay, a me yasa hotuna ne kawai so far, ba ba? NFTs kawai ba hotuna bane yanzu. Akwai misali example, akwai da zan iya baka wakoki, inda tunda yawancin mu na 'yan Najeriya ne, akwai yance mawaki da muka sani, musician, ana kira shi Don Jazzy. Don Jazzy kwanakin baya nake gani wani bidiyo shi yake cewa sun yi NFT music, ko baka ba? So da cewa ya NFT music nan, sai ya daɗa faɗaɗa ma mutane tunanin cewa ah, NFT nan fa shi ma fa za ka iya yin shi as music. Kuma sun sayar da shi, is it almost ina ji 300 and $300,000 suka sayar da wannan sounds ɗin. Kaga shi dama ya iya yin kiɗa, so sai ya creating kiɗan shi, ya ɗaura kiɗan shi akan blockchain. So kawai NFT, the bigger picture is NFT yana ba ma creators, ko baka ba, creators daman samun value aikinsu. So
Gaskiya wannan bayanin ya ƙayatar sosai, ya ƙayatar sosai. So daman ina so na yi tambaya akan cewa shin NFT dole sai ya zama na cewa hoto ne, amma sai na ji kayi bayani cewa NFT ko bidiyo ne ko waka za mu iya amfani da shi. To amma shin menene Amfanin mallakan shi NFT.
Ok, to yanzu bari
NFT, tunda na san a crypto akwai zaka iya staking, zaka iya samun misali, to shi menene amfanin mallakan NFT a duniyan shi NFT?
Yanzu bari mu dan baka dan bayani a gurguje, maybe zaka dan fahimci more broader concept na shi. To, tunda muka ce yanzu bari doka da hoto, ko baka ba? Yanzu cewa a crypto space nan, bari baka example. Akwai NFT ma, akwai projects daban-daban. Maybe za ka ga wayansu hotunan gaba ɗaya ba su ma ma'ana ba, ko baka ba? Wani za ga hoton biri ne, wani hoton a most popular projects kenan. Yanzu misali irin su Bored Ape Yacht Club, su Gorilla Club, ko baka ba? Za ga su Doodles, wani zanen ma kai bai ma ma'ana ba, amma kowanne zanen da ka gani nan ko art da ka gani nan, ai art, yawanci art ba kowa bane ke fahimtar art, ko baka ba? Wani art din sai ka gani ka rasa me aka zana, amma shi wanda ya ma artist sai zo ya ce ma ai wani kaza kaza ne ko abu kaza kaza ne, ko baka ba? So yanzu bari baka example. So NFT suna nan kashi-kashi, kowanne da category shi, kowanne da community su, ko baka ba? So sai misali yau a ce an yi NFT na crypto. NFT nan, misali mu ce NFT nan an yi Heroes of Crypto. Heroes of Crypto nan da sai an samu hoton kamar misali nake baka hoton Satoshi Nakamoto, an sa hoton su CZ, ko baka ba? An sa hoton su Vitalik, an sa hoton su Roger Ver, ko baka ba? An sa hoton manya-manyan mutane da muka sani a crypto. Sai yau aka ce an yi hoton su nan kala ɗaya kawai a duniya, ko baka ba? Kowane hoto, hoton Satoshi, ko misali yanzu mu ce hoton Satoshi Nakamoto, an samu hoton shi guda ɗaya, an san ga waye Satoshi, sai aka sa shi NFT. To kaga kai masoyin crypto, kai kana son crypto sosai, za ka so ka mallaki hoton Satoshi Nakamoto nan, ko baka ba? Ko nawa ne za ka iya biya, bai dame ka ba, in dai kai a ce kai a duniya kai ka mallaki hoton Satoshi Nakamoto nan, za ka iya biya. So kaga, so abun ba wai a zanen bane mara ma'ana, a'a. Yawanci NFTs suna, they are based on a particular story, particular community. Akwai me yasa yanzu kamar Bored Yacht, in ka duba musicians da muke da su a duniya, people like Eminem, su Jason Derulo, in ka duba status nasu, Twitter profile nasu, za ka kalla akwai wani particular NFT da suka ɗaɗɗaura a status nasu. Duk me yasa? Wancan is all for billionaires, ko ba ka ba? In kai billionaire ne, za ka iya zuwa ka sayi NFT can. So kaga wannan kamar wani identity su ne, ko ba ka ba? So duk wanda kaga NFT can, ka san cewa a wannan mai kuɗi ne, ko wannan yana cikin cycle nan. So haka zalika. To kaga akwai daban-daban. Yanzu misali mu ma a ce za mu yi creating NFT mu, misali yau Hausawa sai su aka yi NFT su, a aka yi NFT. So da ka mallaki NFT nan, yana nuna cewa a wannan fa Bahaushe ne, ko soyayyen shi da Hausawa ne sai ya mallaki abu kaza. Za gane concept ɗin. So wannan ɗaya daga cikin me yasa za ka mallaki NFT.
To mun gode, ranka shi daɗe. Bari na dawo kan injiniya. Injiniya, tunda da dama daga cikin NFT da muke da su yawanci duka hotuna ne. To me zai hana kawai na yi screenshotting ni ma na je na ci a wani kasuwa? Injiniya Usman.
Assalamu alaikum. Kawai sai ka yi screenshot, sai ka je ka saka a kasuwa. Wato abun akwai abun ba da dariya a ciki.
Eh, a to ai tambaya ne nake daɗe saboda ina tunanin haka kullum in na ga NFT ya min kyau, sai in ce bari screenshotting kawai na je na nima.
su Kawai sai ka saka a kasuwa. So ai ba a haka. Kaga su waɗannan NFTs ɗin da ake yin su, kowanne yana da abun da ake kira legal ko kuma a ce copyright nashi, wanda is punishable idan ya zamanto cewa ka yi copying aikin wani ka saka. Kuma kowane digital, kowane art yana zuwa da wannan. So idan ka dubi marketplace, za ka kalla irin waɗannan terms and conditions nasu. Idan ka karanta duka, mutum zai ga waɗannan abubuwan. So ba ka zuwa kawai ka yi creating, ka zo ka yi screenshotting, ko kuma ka je ka yi abun nan. Sai dai the only thing abun da za ka iya yi, watakila aikin da wani ya yi kana iya zuwa ka canja. Za ka iya ganin NFTs daban-daban, but wasu features ɗin da aka yi adding a kansu, za ka kalla cewa a'a, background ɗinsu ne aka yi adding wasu other features ko kuma wani abu, sannan aka zo aka riga aka yi a minting ɗinsu. So wannan shine. Amma ka ɗauki abu kwankwace kwaf, ba wani abun nan, So wannan kana violating rules na international copyright ne.
Ok, to masha Allah. So a takaice dai, duk wani NFT za mu iya cewa akwai, za ka iya verifying din shi akan blockchain din shi kenan.
Sosai, akan blockchain. Sosai wannan za ka
So ko da ka yi copy na wani NFT, idan babu wani wannan identifier din, amfanin shi ba shi da wani.
Ba zai zama valuable ba, ba za ka iya sayar da shi ba. In fact, kuma Yawwa.
Matsala.
So once aka
So na gode, thank you very much, sir. Yawwa. Malam Zunnuraini, yawanci a cikin idan kana karanta white paper na NFT, za ka ji an ce maka wasu NFT idan ka siye su akwai abin da ake ce masa royalty. So ban fahimci wannan kalma na royalty din ba da yadda yake da alaka da shi NFT.
Okay, so yanzu misali bari in baka example. So in muka ce royalty, ko baka ba? So basically za mu ce misali ka san yadda misali staking yake aiki a me sunan shi a crypto.
Mana bayani da yake daɗe, sai mu ji, sai mu alaka.
Okay, so in muka ce misali royalties wani crypto suke zuwa da shi, that means for each of the NFT, ko baka ba, let's say an saya NFT ko an yi trading NFT, kai kana da particular wani dan commission a ciki. So misali yanzu kamar misali duk wanda suka saya Bored Yacht tun a let's say tun daga minting process nasu. So duk da aka saya, duk community ne ai kaso baka ba. So duk wani transaction da aka yi ko wani saya da sayarwa da aka yi, kai as an artist kai ma kana da royalty, ko baka ba? Kai ma da kake da shi, kai da kai minting nashi. So duk kuma wanda kuke da holding nashi, duk wani abun da ya fito sabo, ku da kuke holding nashi kuna da royalty. Yanzu bari in baka example, akwai Gary V. Gary V is a social influencer. So yana akwai NFT shi which is called V, Friends of V. So Friends of V nan NFT ne, amma menene NFT nan? Yana da value a kasuwa, amma NFT nan kama a ce gate pass ne na zuwa event. Yanzu misali sai a ce wannan tattaunawan da muke yin nan, ba za ka shiga tattaunawan nan ba sai kana da NFT, ko baka ba? So kaga wannan shi ne kama ce royalties nashi da yake bawa wanda suka sayi NFT shi. Apart from value da NFT yake da shi na kuɗi, sannan yana zuwa da other benefits as well. Ko ba san ko ka fahimci eh.
So za mu iya cewa shi wannan royalty din kaman commission kenan. Shi wanda ya fara kirkiro da shi wannan project din, idan ya je sayar da shi a kasuwa, to duk lokacin da aka siya ko aka siyar yana da wani commission.
Yawwa.
Okay. To masha Allah. Injiniya Mambala, idan muka koma sati da ya gabata, akwai wani matashi da ɗan Malaysia wanda ake ce masa Ghazali Everyday, wanda ya ta tara hotunansa kusan shekara 5 yana ta tara su, ƙarshe ya zo ya ɗauke su ya zuba su a cikin duniyan NFT. Kuma har ya zama na cewa wannan shine sanadiyan samun kuɗi, ko in ce wuri na gugan wuri, har miliyan 1 ko dala miliyan 1. So wai me yasa ko me yake kawo wannan hauhawan farashin NFT? Wadda yau yana dala 1, gobe ya koma dala 10,000 ko 100,000 ko miliyan 1. Me yake sanya shi wannan tashi da yake ne?
So, abin da yake tasan NFT gaskiya yana da ba abu ɗaya ba ne za a ce ko abun nan. Na farko, za ka kalla abun nan ya shiga kasuwa ana maganan shi. So wannan hype da yake around wannan abun da ake ta maganan shi, watakila ka yi wani abun bajinta ne, ko kuma ka yi wani abun burgewa na tarihi da kai. So wannan abun da kai zai creating presence a media, ma'ana zai sa a yi ta maganan abu. So wannan abun da zai sa a yi ta maganan shi, shi kanshi yana driving ma ba iya NFT ba ma, kowane irin asset ma yana tara masa daraja. Wannan farko kenan. Sannan bayan wannan abun, maganganun da za a yi a kan shi cewa eh, wane ya yi abun burgewa, wanda wannan abun is extraordinary abu, yawanci ba a cika samun yanzu kamar shi mai 5 years Pictures, images ɗin nan, kaga zai wuya ka samu mutum ya tara hotunan shi na shekaru 5, yana wuyan gaske. So ya zo yana sa shi a media, shi kenan za a yi ta. So abun da zai sa kenan kamar wani marketing strategy ne. Yawanci idan kana ka sa NFT ka a kasuwa, I could remember lokacin da aka sa NFT Messi, lokacin da aka yi first launching din shi a PSG, aka sa shi a Infinity abun nan chain. So kaga an yi ta marketing abun, an yi ta marketing. Abun da za ka iya yi shine kawai ka jira ka yi registering waitlist. So kafin ka ce me, ana launching wannan coin, ana launching wannan NFT, kawai shikenan sai price bid da ake placing da asalin price da aka bashi kawai har ya yi hitting. In fact, waɗanda suka samu dama suka iya. Hello?
Na'am, muna da kai sa.
Yawwa, to abun da yake faruwa shine shi kanshi wanda ya yi abun, yanayin darajan abun da ya yi a tarihi ko kuma a bajinta ko kuma a wani fasaha ko a wani abu, sannan kuma yanda aka yi marketing strategy ɗinsa. So shi ne abun. Yanzu abu wani sananne, wani popular mutum zai yi, wani celebrity ko wani abu, yanzu yanzu abun ba wani abu, za ka gan shi kamar ba wani abu bane, amma yanzu sai ka ga price ɗinsa ya yi shooting, ya yi 1000%. So wannan shine, in kana cikin wanda first ka samu ka saya, watakila kafin ka ankara price ɗin abun ya ninka kanshi sau 20 ma. So wannan shine abubuwan da suke janyowa darajan abun da aka yi NFT a kan shi, sannan yanda aka marketing abun, first wanda ya minting ɗin ko waɗanda suka yi minting akan wannan chain ɗin. Waɗannan abubuwan su ne kamar abubuwan da suke tarawa abun farashi, hype ɗin da yake jikinsa, sannan kuma da yanayin darajan abun, sannan kuma da mutanen da suka nuna interest za su saya. So
Da kuma karɓuwan da ya samu.
Yawwa, karɓuwan da ya samu a cikin
So mun gode sa. Malam Zunnuraini, shin akwai wani ƙari da kake da shi akan abubuwan da injiniya ya ga?
Ah, so kamar yadda ya faɗa, duk hauhawan price ɗin farashi ya danganci da interest na mutane ne, ko ba ka ba? Ai yanzu misali kuka ɗauki popular NFTs yanzu misali, kuma da interest na mutane. In ka duba ga misali first NFT da aka sayar, tweet na kamar misali tweet na Jack Dorsey, ai mutane kowa na so ya mallaka, ko ba ka ba? That means a lot of people sun ta showing interest. Ai kowa zai da bidding, ai bidding ake yi. To kaga the more ana bidding, the more price yake ƙara hawa. So wannan muna magana a single NFT kenan. So misali ina ga NFT da kuma wanda suke nan in collections, ko baka ba? To shi ma daga yadda wani ya zo ya bidding above price. Yanzu misali akwai, ina ji wani NFT da na siya, is it last 2 weeks ne ko wani abu, ina ji duk ban kashe, ban san mani na kai ya kai $10 ba, ina ji $3 ne ko nawa ne. Sai wani ya zo ya sayi NFT, ina ji almost 10 BCH NFT da na siya nake da shi a collection ɗin. To kaga that means a taƙaice NFT, sauran NFTs ɗin zo a zai farashin su ma zai kai haka, ko ba ka ba? To kaga wannan example kenan. So misali abin da ke faruwa, yanayin interest na mutane akan wannan NFT, haka zalika zai ringa growing, ko ba ka ba? So more people suna so shiga community. Yanzu misali kamar wannan Bored Ape Yacht Club nan, farko an yi listing a $200 ne ko nawa ne, aka yi zo yana hawa har almost yanzu $200,000. To kaga mutane kowa na so ya mallaka. So basically shine abun da yake sa suke hawa kenan. Sai kuma yanayin abun da ya faɗa, how awesome abun da kai creating.
Okay, masha Allah, masha Allah. To gaskiya mun gode sosai, kusan in ce wannan shine shimfiɗa akan abun da muke so mu tattauna. To amma shugaban makaranta, kaddara mutum ne yake son ya fara harkan NFT kuma bashi da sisi, misali fakiri ne. Shin kana ganin akwai hanya da zai bi don ya shiga wannan kasuwan har ya samu wani alheri a ciki?
Sosai, sosai, sosai. Ai wato shi daɗin crypto space da abubuwan da suka shafi wannan sabon kimiyyan shine kusan za mu ce abin da muke kiran shi in muna Koyarwa shine mu ce the only space where you can become rich without being connected to anybody. Ma'ana wuri shine kaɗai wurin da za ka iya ka zama mai kuɗi a rana ɗaya ba tare da ka san mai kuɗi ko ɗaya a garinku ba. A rana ɗaya kana iya wayan gari ka zama mai kuɗi ba tare da ka nemi connection ba, ba tare da ka san mai kuɗin garinku ko ya san ka ba. So wasu daga cikin hanyoyin da za ka iya shine akwai NFTs suna da airdrops, lot of airdrops. Okay, akwai platforms da yawa, kamar misali yanzu idan zan iya sharing video, let me see if I can check to share my screen. Saboda ɗaki na akwai duhu. Kuna iya ganin screen ɗina?
Muna ganin fiskanka da injiniya.
Muna ganin ka ne.
Yanzu ba?
Za ka kashe kyamarar
Yawwa. Muna gani.
So let me share my screen, ba sai na kashe kyamara na ba.
Okay. So yanzu kar mu damu da fiskanka kenan, mu yi concentration akan
Yawwa. Let me see, bari in ga.
Gaskiya kam, wallahi sosai ma.
Kuna ganin abin da nake yi?
Eh, muna gani sa.
Idan Yanzu zan ce yanzu wannan misali Reddit ne. Kuna ganin shi?
Mm.
Reddit ne. Kawai idan ka nemi ka buga search na NFT airdrops, za ka ga lot of airdrops. Lot of them.
Okay, akan shi Reddit din. Kaman ba ma ganin page ɗin sa.
Akan Reddit.
Muna kallon wani page ne haka dai, kaman ga wata mata suna "Shop now and save more."
Okay. So I'm coming.
Yawwa, to yanzu muna ganin Reddit. Yanzu muna ganin Reddit. Injiniya, kamar an yi muting ka, ko za ka sake unmuting na kanka?
So kuna iya ji na?
Yawwa, yanzu muna sauraron ka. So na ce tambayan, kar mu kauce daga kan tambayan, idan kana so ka fara baka da ko sisi, wa'anne hanyoyi zaka bi?
So wannan shine kenan ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka bi idan kana da credit account. Idan baka da shi, simple ne yanda za ka yi creating kowane account, haka za ka yi creating. So idan ka zo ka nemi airdrops na NFTs, r/NFT airdrops, akwai lot of abun nan. So idan ka duba za ka kalla wasu tasks da za ka ɗan yi, shikenan kuma za ka samu reward na waɗannan NFTs ɗin a wallet ɗinka. So daga nan za ka iya
kamar normal airdrops kenan. Kamar normal airdrops da ake yi kenan.
Kamar normal airdrops da ake yi. Ka gan su nan
amma wancan akwai wallet da ake ajiye shi da sauransu. Shi wannan ba shi da wallet ko wani wuri da ake adana su?
Akwai wallet sosai ma, akwai wallet. So idan mutum bai yin shi hidiman abun sosai, wataƙila ko kuma abun da za ka yi shi ne OpenSea, akwai lot of NFT marketplaces, but OpenSea shi yake da largest volume share. So wannan largest volume din sai ya making nashi most popular marketplace na NFT, saboda kamar yadda Binance suka zama su suka fi kowa sanuwa a hidiman trading na cryptocurrencies. Okay, so in ka kana iya dama za ka creating account a OpenSea. Let me see. OpenSea. So
OpenSea shi ne kamar na zo Binance kenan a matsayina na
Yawwa, kamar ka zo Binance ne. Okay, but shi OpenSea shi an gina shi ne akan Ethereum blockchain. So kaman su competitors ɗinsa, kaman su Solana, su ma suna da nasu, okay, suna da nasu marketplace da za ka iya trading, da za ka yi komi. Kamar su ENJ suna da marketplace da za ka iya trading, da za ka yi duk abin da ya kamata. So OpenSea shi yana nan akan Ethereum aka gina shi. So duk abin da za ka yi kana buƙatan Ethereum. Okay, so transactions da sauransu da sauransu. But one beauty thing akan OpenSea shine first minting ɗinka za a baka shi for free. Okay, in abin da za ka yi shine kana
Ka ɗauko wani zane kenan wanda za ka fara ɗaura shi a kasuwa, kyauta kenan za baka.
Yawwa, za a baka shi fi sabilillahi. So abin da za ka yi shine kana idan baka da wallet, MetaMask extension, kana iya create, kana iya kai connecting ɗinsa da kowane irin wallet, ko Trust Wallet ko wani abu da za ka yi kamar haka misali. Za ka iya creating kowane, za ka iya connecting ɗinsa da Trust Wallet. Kawai abin da kake buƙata ka scanning QR code ɗinka da akan OpenSea, shikenan kai creating wallet ɗinka. So kana iya adding funds
Amma engineer, saboda yanayi na karatu, za mu so mu ga shi wannan MetaMask ɗin ya ake creating ɗin shi. Ko da a taƙaice ne mu ga yadda ake creating ɗin shi. Shi MetaMask ɗin.
Yanzu kamar, okay, shi MetaMask ne? Okay, let me bari in canja screen ɗina to wannan so that kuna ganin H. Kuna ganin wannan browser. So already ina da MetaMask extension, amma idan baka da shi kana iya zuwa a abun nan extensions. Idan kana amfani da Chrome ne, zaka je more, maybe zaka kalla extensions ko kuma Chrome Web Store. So idan ka buɗe Chrome Web Store, zaka je ka yi adding ɗin abun nan. Yanzu idan na ce add, bari in ce yanzu remove from Microsoft Edge.
Dole okay, so speakers namu su ɗan yi muting na nasu saboda muryar shi ya ɗan ƙara fitowa kaɗan.
So yanzu idan na ce ina son extension, zan je Chrome Web Store, sai in So yanzu saboda wannan browser shi ba na Chrome ba, ba na abun nan ba ne, ba Chrome ba ne, so shi yasa na yi follow. But in Chrome ne mutum yake amfani da shi, kawai in yi clicking more zai kalla waɗannan, zai kalla add more, zai je Chrome abun nan store yayi abun nan. So idan ka zo Chrome web, Chrome abun nan store, za ka searching kawai ka rubuta MetaMask, zai fito.
Ok, already ma gashi nan ya fito, but gashi nan dai. So idan ka yi clicking a kan shi, zai ce "Add to Chrome". Shikenan, add extension. Shikenan, yanzu zai yi checking, ya yi komi, sai ya yi adding min extension na Chrome. So kaman wallet ne da kai software wallet ɗinka. Sannan OpenSea ɗin nan yana da mobile, iOS da kuma Android application. Okay, da za ka iya amfani da shi in ma baka da access da computer system. So shine, so idan ya yi adding, shi kenan, idan za ka iya importing wallet ɗinka ko kuma kai creating sabon wallet. Okay, kamar yadda yake yanzun nan. So idan ya gama zai yi adding min.
Okay, so Shi MetaMask yana nan kamar yadda Trust Wallet yake kenan, wadda muka fi sani.
Yawwa. So yanzu kaga ya yi adding min shi, gashi nan ya fito. So idan na yi clicking a kan shi, bari ya yi appearing, so saboda yana ɗan abun nan. A san abu da blockchain sai a hankali. So kawai shikenan, za ka ce "Get started". In kana da seed phrase ɗinka, za ka iya importing wallet ɗinka. Idan baka da shi, za ka iya creating. In ka ce import wallet, abun da kake buƙata shine ka karanta waɗannan: you always allow to opt out via settings YY. So ka karanta, ka saka secret abun nan, recovery key ɗinka misali, shikenan sai ka gama komi da komi. Ok, ka saka password.
Ya kasance kana da wani wallet kenan.
Idan ya kasance kana da, yawwa, to waɗannan seed phrase ɗin za ka saka. Idan kuma idan baka da shi kuma, kawai sai kai creating new wallet. Ok, shikenan, ka saka password misali. So in ka creating password, sai ka je, so ka karanta terms of use ɗinsu. Is very important, but mutane ba ma karantawa sosai. So anan za ka kalla duk wasu abubuwan da ya kamata ka sani dangane da dokoki da kuma international abun nan, legal abun nan ɗinsu. So wannan har da wani very short video yanda za ka yi a securing wallet ɗinka da sauransu da sauransu. Okay.
To so injiniya, shugaban makaranta, ban ga ka sa su username da su kaza kaza ba.
Ai su da yake kamar yadda muka sani, su wallet kamar waɗannan da ake kiransu decentralized wallet ba sa buƙatan username, ba sa buƙatan sunanka. Ana kiransu non-custodial wallet, ma'ana ba su da ba su ba su babu custody na ba su ajiye maka key ɗinka, private key ɗinka da yanzu
password ɗinka yana hannunka kenan in ka manta dai.
Password ɗinka yana hannunka. Wannan kuma shine ɗaya daga cikin dalilan da yasa za ka ga yawanci ba a cika hackers ma ba su cika damuwa da su yi hacking wallets ba, saboda babu key ɗin da za ka je ka babu private keys a kansu, a servers ɗinsu. So tunda babu private keys kuma ba, ko ka iya kayi hacking ma, ba za ka iya moving money around ba, ba kaman yanda ake yi wa exchanges, centralized exchanges kamar su KuCoin, su Binance, YY, wanda ana iya targeting saboda a samu access to waɗannan private keys ɗin. Okay, so yanzu
su wayannan su ne abun nan ɗinmu kenan, wannan keys ɗin, wannan words ɗin su ne passwords.
Yawwa, su ne password ɗinmu, su ne username, su ne email, su ne komi da komi. Okay, so yanzu wannan in na ce bari in sa su a notepad so that zan iya, is very important saboda mutum bari kar ya yadda ya yi missing waɗannan keys ɗin. In ka yi missing keys ɗin su dai, wannan yaren ya ce wai "Not your keys Not your wallet. Okay, so shine.
So nake ga tunda mun fahimci yadda ake buɗe wallet ɗin, za mu iya komawa ko mu ci gaba kan wancan exchange.
Yawwa, shine. So yanzu daga nan za ka yi creating wallet. Okay,
Yanzu muna da wallet kenan.
Yawwa, yanzu misali za mu ce muna da wallet. Okay, so yanzu idan muka zo, wannan shine marketplace na abun nan, za mu iya connecting wannan wallet ɗin. Kana iya connecting kamar yadda kuke gani, kana iya connecting MetaMask, Coinbase Wallet, Wallet Connect, kuma kowane sauran wallets ɗin nan za ka yi connecting Trust Wallet, duka da using QR code kawai za ka yi connecting da device ɗinka ne. Da yake su Trust Wallet ba su da desktop abun nan ko kuma Chrome extension. Okay, so in ka yi connecting, misali ni na ce na yi connecting da MetaMask ɗina. So it's zan yi signing for the connection because yanzu yanzu na bar wurin shi yasa, but zan yi signing for the connection. Misali in na yi signing daga Trust Wallet ɗina, shine zai bani daman cewa na yi connecting. So in na zo, zan iya searching duk wani collections ko kuma wasu items da suke da suna nasu ko wani abu a nan wurin. In ba haka ba, zan iya exploring different categories. Kamar yadda kuke gani, akwai sport category, utilities, da yawa abubuwa da sauransu da sauransu.
Ina zuwa, injiniya, kafin mu zo wannan wurin. So idan mun fahimci ka, idan kana so ka fara NFT baka da kuɗi, na farko kana bukatan ka buɗe wallet da MetaMask.
Haka ne.
Sannan na biyu, kana neman account akan OpenSea.
Haka ne.
Sa'annan na uku, sai ka tafi, me sunan wancan website ka bamu labari ɗazu?
Reddit.
Reddit.
Yawwa, Reddit. Yawwa, sai ka je Reddit shi ma sai ka yi creating na account.
Kai creating na account.
Yawwa, sa'annan sai ka yi searching na group da aka sa masa r/NFT airdrops.
Drops.
Sai ka bi wa'annan airdrops ɗin nan duka. Kana bin su, kana bin su, wadda kai zaka iya yin task ɗin su, sai ka yi task ɗin su. Sannan sai ka ɗauko wallet ɗinka, wallet address ɗinka na
Yawwa, kaman hakan na yanzu in ka zo ka buɗe abun nan ɗinka. Kaga wannan shine wallet address ɗinka. Kuma is abun nan is the same thing idan ka dubi nan. Da wannan abun da yake nan da wannan abun da yake nan duka abu ɗaya ne. So in ka yi copying shikenan, sai ka je can kai dropping musu a ko inda suka ce kai dropping musu, yawwa, ko comment section ɗinsu ko wani abu inda duk suka ce kai dropping. So duk abun da duk NFT da suka tura maka, definitely za ka gan shi ya yi appearing. So idan ka zo profile ɗinka za ka kalle shi. Ok, za ka kalle shi. Wannan sabon account ne aka abun nan. So za ka kalle shi.
Ok. To masha Allah. To bari mu dawo kan Zunnuraini. A injiniya, kasancewanka na farko kai developer ne, sa'annan na biyu ka taɓa harkan shi wannan NFT ɗin sosai da sosai. So idan ina da wasu 'yan kuɗaɗe na, kamar da nawa ya kamata in fara wannan harkan NFT ɗin? Tunda yanzu mun ɗaya ɓangare, idan bani da kuɗi yadda zan fara, yanzu kaddara na ɗan dan wasu abubuwa ya shi kuma ta wancan ɓangare idan ina da kuɗi.
Okay, so na farko kaga misali yanzu, okay, you want to get into, kana so ka fara ka shiga harkan NFT, to za ka shiga ne da kamar yadda na faɗa, a me za ka shiga, ko baka ba? Za ka shiga kai NFT as a collector ne, a'a za ka shiga NFT kai as an investor ne, ko as a flipper, ko baka ba? Flippers wato wanda misali yau zan dan saya abu a nan, gobe sai in juya dan sai da shi dan samu riba, ko baka ba? Kamar misali mu ce normal trader kenan. So kaga concept din shine farko dole sai ka nemi wani NFT zaka saya, ko baka ba? Wani kalan NFT ne yake ba da kuɗi yanzu. So kaga NFT suna zuwa a step step ne. Misali na farko, da ɗan kuɗinka, in dai baka samu NFT a lokacin da ake kiran shi wato minting ba, lokacin da ake yin minting nashi, a lokacin da ake yin minting nan
ake shigo da shi kasuwa kenan.
Yawa, za ka iya samun NFT a what we call very cheaper price, ko baka ba? A minting nan bai wuci maybe ka yi minting nashi maybe less than a dollar ko dollar ɗaya ko wani abu ba. Amma in ka bari ya shigo marketplace, that means ya shigo kasuwa, kowa zai sa kuɗin da ya ga dama, ko baka ba? Kowa zai sa mishi maybe $5 ko $10, ka gane ai? So already yan nan ya riga shigo kasuwa. So yawancin NFT, kamar yanzu misali yadda shi engineer Usman ya faɗa, misali za ka bi su tun suna airdrop. Misali yanzu ka bi NFT tun tana airdrop, sai ka same shi, kaga bai shigo kasuwa ba tukuna, ko ba ka ba? Hello, hello?
Muna jinka, muna jinka.
Yawa, so kaga bai ma shigo kasuwa ma lokaci. So kaga in ka same su, za ka iya ka sake ka sayar da su. Amma misali in project mai kyau ne, kana da ɗan kuɗin ka, sai sa yanzu misali a space na crypto da Twitter ga baki ɗaya da NFT ga baki ɗaya, news is important, wannan information is important. Ba ma Reddit gare ba, har yanzu misali Twitter is one of the biggest, let's say, marketplace inda za ga ake sungulla, Twitter, Reddit da kuma Discord. Yawancin community NFTs kowa yana da Discord, yana da like community shi. So misali, it's all about the marketing, kamar yadda engineer Usman ya faɗa. Wani za ga ana announcement nasu a Reddit, wani ana yin su a Twitter, ko ba ba? So duk in dai ka fahimci, okay, ga NFT da nake so in shiga, already tun daga news. Yanzu misali a yau nan sai nake kallo wannan kamfanin, me sunan su, is it Mercedes ko Mercedes za su fitar da wani NFT, a ko wannan kamfanin na abinci Pringles za su fitar da NFT. So kaga wannan na riga na gan shi tun a news. So in ina da kuɗi na, sai in ɗan tanadi kuɗi na, maybe ɗan dala 20 na ko 50 na, zan je in bi Twitter page nasu, yaushe za a yi minting, yaushe za a yi releasing. So ina saye da wannan kuɗi na, yana wallet na, ko baka ba? Yana MetaMask wallet na ko wani abu. So da an fara minting, kawai zan je in saya, sai in hakura, ka gane? Ni as a trader kenan, sai in je in saya, sai in dan yi shiru. Za a yi ta trading, za a yi ta yi, a yi ta yi. Da sun shigo marketplace, ina son in flipping, sai in sa musu kuɗi, sai in yi bidding. Yanzu haka maybe na sai ina ji ina da wani NFT ɗaya wani market. Misali NFT na sai shi kaɗan, sai in ce to bari in gwada sa mishi price, sai in bari, wala Allah wani zai zo ya siya. So akwai community. In ni da na saya kuɗin da nake so, sun sake komarwa community. Misali inda nan Discord da Twitter yake da amfani kenan, sai sake komawa gurin community in ce, okay, ni ina so sai da NFT na kaza da kaza. So kaga, one, the community is important; two, the news is important. Dole ka san information, ka san bayani. In ba ka ba, baya da za ka fahimta. Dole ne NFT da kake so ka saya, ka san labarin shi, ka san, okay, ga nan ne community su, in na saya nan zan koma don in je in sayar, ko ba ka ba? Ga marketplace zan je in sake placing na ad nawa. So kaga abubuwan nan is very important. Sannan na farko ma, wani kalan NFT ne? Ai misali kamar yadda injina su yake faɗa, su OpenSea, ka ɗauka OpenSea kamar Binance ne, in misali babban kasuwa na karshe karshe kenan. Kaga wani token ai ana farawa tun daga ƙananan exchange su zo har tun daga DEXs, ko ba ka ba, decentralized exchanges kamar su PancakeSwap, har su zo har zuwa su Binance. Kaga tafiyan yana da yawa. So dole ka fara daga guri kaɗan tukunna. Yawanci suka zo OpenSea, bitin suna yawa, ko ba ka ba? So wani ma is not advisable ka je direct NFT gare ka saya OpenSea, kuɗin ma ya yawa, ko ba ka ba? Yawan su kenan. So yawanci kuma dole ka fara daga minting. Yanzu misali zan iya baka example, if I can share my screen with you. Bari in gwada share screen na, sai nuna maka wani example ɗaya.
Okay, sir.
So
Kuma ni ma ina so screen ɗin ka ga miliyan dubu nawa ka tara a
So let me, bari in sharing wannan screen haka.
Idan na tara bayanansa da na Injiniya Man Bala, suna magana batun ai da ko zaka da kuɗi ba za ka da kuɗi ba, kana buƙatar wannan news, ya za ka samu bayanai inda za ka je samu yadda ake samun NFT da ake yanki NFT. Dole ka join na community na inda ake ba da wannan bayanai da ita NFT. So wannan is very important.
Yauwa, so kaga misali yanzu kawai da ka shiga Twitter, ko kuna ganin screen na ko? So misali da ka shiga Twitter kai searching. Okay, ba ku gani?
Kai share na screen na.
Na yi sharing, na yi sharing. Kuna gani? Kuna gani screen?
Ba ma gani.
A'a.
Muna ganin screen, but ba ya kamata ka fara amfani da shi ne kafin nan mu gani shi da kyau.
Kuna Oh, yake yawa. So shi kenan, yanzu misali kamar misali wannan NFT, ko baka ba, yana already wayansu daga cikin shi sun shiga marketplace, wayansu kuma suna cikin minting, ba gama minting nasu ba. So misali kaga, bari in gwada connecting to my wallet, bari connecting to Wallet nawa. So kaga ni ma ina amfani da MetaMask ne a mai sunan shi a wallet ɗin. So kuma kaga one good thing da MetaMask shine zaka iya creating, zaka iya canja network da kake da shi gabaki ɗaya. Wallet ne, non custodial wallet, sai ka canja network da kake da shi gabaki ɗaya, daga wannan network zuwa wannan network. So network ya yi wani na. So ɗazun yana kan Polygon ne, ina son canja to Smart BCH. Yanzu dai bari bayani. To kaga wannan misali NFT nan pixels ne aka yi su, amma an yi minting nasu guda 10,000. Yanzu ina ji akalla an yi, mutane sun yi minting guda 5,000. So kaga 5,000 nan a nan in ka duba 1 CTN yana costing nawa? 0.013 BCH. Ka wa yanzu bari canza network. So kaga ya kawo, bari canza network sai connect. So kaga yanzu misali nan in ka yi minting nashi tun a nan, ka fi samun shi cikin sauƙi, ko baka ba? Bari connecting. So kaga da ke decentralized ne, kaga already na yi connecting. Kaga yanzu jiya nake gani an yi minting kusan 5,000, yanzu har ya kai kusan 8,000, ko baka ba? So kaga ga wallet na yi connecting nashi. So amma yanzu in ka koma, in ka zo marketplace na inda aka yi listing wannan NFT, za ka tarar cewa farashin akwai bambanci, ko baka ba? Already ai gashi nan, ga suna a wannan NFT da aka yi listing na wannan shi NFT da nake magana a kai, ga suna a nan. So za ka tarar cewa akwai bambanci a farashin, duk me already wasu sun riga sun yi minting har sun shigar da su kasuwa. So it's better ka bi NFT in dole, it's all about the news. Yanzu misali na sayi wannan tun lokacin da aka fara announcing nasu a Twitter. Okay, na ce, ah, bari zo siya wannan NFT, na zo na siya. Yanzu ka gani in ka duba farashin su, bari in ce yi sorting nashi from highest to lowest, wani har sun sa musu kuɗi wanda suke believing cewa NFT. Kaga NFT ɗaya a nan yana costing almost nawa? Wani kaga 48 BCH, wani nawa 28, ko baka, wani 20, ko baka ba? Bayan in ka zo NFT, in ka zo minting page nashi is around nawa? 0.013. So kaga bambancin kenan da ake samu. So dole ne news na is important. Dole ka bi news din, ka fahimci cewa ga abun da kake so ka saya, me yasa kake so ka saya, okay, gashi gashi gashi. So yeah, it's very good.
Na'am. So haka nan in cika in kana bin abu na farko shine ka fara bin daga airdrop din. Misali a cikin tokens da aka maka airdrop, za ka iya bibiyan wasu ka ga in suna da potential ka iya siyan ko ɗaya ko biyu ko fiye da haka. In kana kan tsallawa ka leka ka ga wasu projects a promising, sannan ka siye su.
Yeah, that's it. That's it. So sannan kuma sayawa ga information din. Misali sai ina ke son cewa mutane su fahimci cewa NFT ba hoto bane kawai zalla, ka gane ai. Ko ma menene, yanzu misali in ka je OpenSea akwai trading cards. Trading cards suna trading, amma sai ka fahimci yaya sun gulla trading cards suke, ko baka ba? Sport cards, ko da ke mu a Najeriya ba mu da sport cards, ko baka ba? Amma a ƙasashen waje, Turai da suke amfani da sport ake American football, suna da sport cards. So kaga dole sai ka fahimci me kake so ka saya tukunna. In dai ka fahimci me kake so ka saya, ka gama komai. Shi ne number one. To kaga yanzu misali a OpenSea har da trading na domain zaka iya, blockchain domain. Yanzu misali sai ka tashi ka sayi wani blockchain domain da ka san mutane za su nema, amma inda ake normal trading na domain. To da ka siya, wanda zai zo ya baka kuɗi, ko baka ba, a sauwake. So abubuwa daban-daban za ka iya trading, amma sai ka san cewa me kake so ka saya. Number one ɗin kenan, da kuma ina information ɗin. Samun information ɗin shi ya fi komai sauƙi.
Amma injiniya, ba mu ga yadda ake siya ba, don mun fahimci wancan ɓangare. Muna so mu ga yadda ake dan yadda Binance mun san inda ake clicking na buy, akwai limit order, akwai sell order, akwai irin wannan. To shi platform na OpenSea din ake abubuwan, sannan muna so mu ga navigation shi, ina ne home na shi, ina ne me ake tattabawa, saboda in muka shiga mu iya amfani da wannan manhaja din ko kafa.
Yeah, yanzu okay. Okay, kuna ji na?
Muna jin ka sosai.
Okay, so yanzu misali bari shiga OpenSea, bari share the screen sai shiga OpenSea. Wannan, this is kaga kamar wannan misali, yawancin ɗaya daga cikin marketplace nake so yana nan is Nifty Gateway. Nifty Gateway ba suna gari because suna listing projects from several artists.
sun mai da hankalin su gurin single creator, irin creators da suke creating na abu su single, irin single artist hakan nan. So Nifty Gateway ma is very important. So Nifty Gateway ma kaman ka za ka iya sani nashi. Sannan suna da wallet. In kun duba da sun da Engineer Usman ya shiga Chrome, mai sunan shi, Chrome Web Store nashi, za ga akwai Nifty Gateway wallet. So su ma za ka iya installing nasu kamar extension, so za ka iya installing nashi. To misali yanzu bari in koma ɗaya daga cikin, bari in je OpenSea sai ka gani. Network ɗin sai a hankali, network ɗin yana.
Muna sauraron ka, muna ganin.
Ok, eh, network ɗin ne yana kafin ya zo. Amma bari mu gwada nuna ma, bari kafin wannan yanzu bari mu koma wani marketplace mu gani yadda sungulan yake. Misali yanzu wannan marketplace da nake kai nan, bari in koma sai in gwada baka example. Duk yadda suke ɗaya suke a yadda kowanne yake. Misali kuna gani, kana ganin wannan ko? Kana ganin wannan ne?
Muna gani explore collection.
Yawwa. So misali bari in taba wannan NFT. Wannan NFT an yi shi ne sabili ga mata, ko baka ba? Asan yanzu ana muna zamani da ake cewa mata queens, ko baka ba, the whole narration ya mata. So wannan ana suna kira su Thrones NFT. So mata ne, ƙungiyar mata ne suka creating wannan NFTs. Sannan yadda kuma harka ta diversification, akwai mata kala kala, mata bakake, maza, kai kan dai ko ta ina dai. So an yi su. So kaga sai ka je ka sayi NFT. Amma ina ji to kaga wannan yanzu misali nan da February za a fitar da shi ma wannan Kings NFT. So naga Kings da Queens za ka yi haɗawa, kana da King ko kana da Queen NFT. So kaga story behind NFT kenan. So misali yanzu kai kana so ka saya, akwai abu da ake kira floor price, ko baka ba, which loading network din sai a hankali. So kaga in yayi loading, akwai kuma abu na kira auction, sannan akwai fixed price. So haka wannan OpenSea ma akwai prices da akwai su suna nan a auction, sannan akwai prices kuma da suna nan a me suna shi, a fixed price. Auction wato za ka yi bidding ne akan, misali ni zan ce na saya, na ba da price na kaza. So in har wani ya zo ya sake ya daura akan nawa, ka gane ai, in har time da na sa ya kare, in wani bai zo ya saya ba, that means ni na yi winning. In kuma wani ya zo kafin time din ya kare, wani kai ka zo ka daura, misali price da na sa $5, sai kai ka zo, Mahmud, ka zo ka sa $6, ko ba ka ba? In har time din da na sa bai kare ba, Sagiri shi ma ya zo sa $7, ko ba ka ba? So that means Sagiri shi ya winning na airdrop din na NFT kenan. So kaga haka auction din yake. So misali wannan auction nashi ya kare, ni na placing wannan, so that means auction na wannan ya kare. Amma bari in ce bari in saya a nan ka gani daga yadda ake yi. Ina so mai fixed price ne, ina so mai fixed price ne ku gani. Network Allah sai. Ina so mai fixed price ne wanda zai zo da price nashi kaza, sai ka gwada dannawa ka ga the whole process da ake saya. So yawwa, ya kawo. Sai na sa kuɗi. To misali yanzu wannan sorry, an ban ne, bari mu switch. Nawa an ban.
Wato network ɗin namu ne sai a hankali kusan gaba ɗaya.
Wallahi kuma nan ina aiki da abubuwa ne haka.
So misali, bari nuna ma example da nan kawai wanda kafin nan yanzu. Kaga in ka duba nan wallet na ne na wannan marketplace nan, ko baka ba? Ina da ɗaya, wato a auction. In ka duba one auction, sannan bari in shiga na auction ɗin nake so gani ga yadda auction ɗin yake da kuma time da na sa. Bari in hakan mana.
A taƙaice dai kowane kasuwa ko kowane marketplace tana da nata tsari kenan.
A'a, yawanci concept ɗin fixed price ne da kuma auctioning da kuma bidding, ko baka ba? So that means in ka saya za ka iya sa mata, misali yau in ka je kaman Binance NFT, za ka iya maybe NFT ka price nata 5 BNB. Za ka iya kuma a yi bidding. Bidding ɗin amma akwai price, starting price. Maybe bidding naka zai fara a 2 BNB. So sai ka sa mishi maybe one day, ko baka ba? So kafin one day nan ya kare, in wani ya zo ya baka 3 BNB, ba wanda ya kara a saman naka, a saman nashi, ya yi winning. In wani ya sa 3 BNB ko da da minti ɗaya ne, ka gane, wani ya zo ya daɗa 3.1, shi mai 3.1 nan shi ya yi winning na NFT, ka gane? To haka bidding yake aiki. Fixed price kuma in 5 BNB ne, wanda zai ba da kuɗi shi zai ɗauka, shikenan. Ba wani haka transaction ɗin zai wuce. Kuɗin zai je wallet nashi, shi kuma kai kuma za ka yi transfer NFT zai bar wallet naka ya je wallet nashi, shikenan.
Ok, ka developer, ina kallon wani word da ake amfani da shi ana ce masa floor price. Shin akwai floor da ake sharewa ne in aka zo abu ne, ko ya yake nufi?
A'a, floor price yana nufin starting price na NFTs ɗin kenan. Ka gane, starting price, like last floor price, starting like kama ce farashin farko na ƙarshe da aka fara sa NFTs ɗin, ka gane?
Kamar ya ce launching price kenan, farashin da ya shiga kasuwa da shi.
Yawwa. Yawwa.
Okay.
Wallahi network na ina so sai ba so in
Tun da network ɗinka yana abun nan, zai iya ne kuma ba injiniya ya ba mu ya gwada mana wannan guda ɗaya ko akan
Eh, kafin nan ba, bari in canja network ɗin kafin nan, eh.
To, injiniya shugaban makaranta, ko za ka gwada mana shi wannan inda ake siya da sauransu ɗin, saboda mu gan shi da kyau da kyau.
To, bari in gwada screen ɗina in gani. So yanzu kaman wannan zero account ɗin, idan ka dubi kalan abun da kake so ka saya, kamar yadda shi Nurain ya yi magana, kaga different categories. So daga kai ne ya kamata ka san me za ka saya. Idan in fact ka san sunan collection ɗin ma kawai za ka iya searching, ko kuma ka san account ɗin, ko kuma ka san item ɗin da kake buƙata. So a ce misali zan sai a digital abun nan ne, arts ne. Ok, so ga sunan kuma. So wannan su ne trending arts misali. So abinda za ka lura da su kuma shine waɗannan check na verification ɗin. Ok, because saboda akwai lot of akwai scams sosai sosai a hidiman abun nan, a hidiman NFTs ɗin karan kansu. Ok, so abinda za ka yi in ka nemi abin da kake so ka saya shine sai ka yi clicking a kan shi, ka dubi me yake yi, kamar yanzu misali wannan gayan. Ok, so kaga Kaga kuɗi yanda yake yawo. Okay. So kana iya saya abun nan yanzu idan ka kalla, kaga floor price ɗinsa, kaga volume da already yayi trading, kaga yawan owners ɗin, kaga yawan items ɗin da aka riga aka yi minting. So kana iya karanta ɗan abun nan ka kalla. So a wannan collection ɗin akwai about 14 of waɗannan abubuwan. So kana iya cewa you want to buy on auction. Su waɗannan. Sannan kana iya canja price ɗin zuwa, but most of the times mutane suna using it. Idan kana so Yawwa, kana kuma iya filtering, yes, kana iya filtering wani chain kake so ka kalla.
Filters ɗin.
Yanzu a ce misali ina so in kalla kaɗai waɗanda suke Polygon ne. Okay, so zan iya ce a'a, zan iya sa har da Ethereum ma. Okay, so waɗannan collections na Konami ɗin kana iya sayan ɗaya daga cikinsu, ka ce buy, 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 buy. So idan buy gashi nan, okay, because ba sufficient abun nan fund a account ɗin, in ba haka ba. So depends, you can add fund, okay, bear deposit, ko kuma you can buy with card idan kaman in kana wani ƙasa ko wani abu mai kama da haka. But a Najeriya ba zai yiwu kai adding fund directly from abun nan ba, bare barka ba. So idan ka saya shikenan. So like
So digitally za a ga cewa yanzu an
Yes, zai deducting wallet ɗinka, sannan kuma kai kuma ya transferring maka wannan digital asset ɗin. So wannan fix.
Abun nan ɗin mana, injiniya, na misali yanzu kamar wani kwali da ke saki nan, na ga su la ne a tsakiyar da wannan kwayan.
Ba na jin maganan ka, ranka daɗe.
Na ce wannan kwalaye nan, boxes da suke kiya ɗin a inda kake.
Eh.
Ko sa 2.2 ne ko nawa ne last na tsakiyan? Ga wani an sa menene 2.2 last.
Ya, abun nan, kasan wasu bits ɗin ana saka su a abun nan, a wrap Ethereum, wasu on Polygon. Shi yasa zaka kalla a logo na Ethereum ɗin yana canjawa from red, red is for wrap Ethereum, zaka kalla purple is for abun nan, is for Polygon Matic. So
shi wannan yana nufin cewa iya da aka kan wannan box shine 2 kenan.
Yawwa, two Ethereum. Dalilin da yasa ake amfani da wrap Ethereum kuma yawancin lokaci saboda transaction delay ne. So shi wrap Ethereum yana ba da dama a samu delay na lokacin abun nan, time da mutum ya saya da lokacin da zai transferring maka. Shi yasa lokacin da asset ɗin zai transferring from daga wallet ɗinka zuwa wani wallet daban. Okay, so wannan wrap Ethereum ɗin yana taimakawa, wrap Ether yana taimakawa sosai sosai wurin in an samu delay, saboda bidding akwai delay sosai sosai, kowa yana zuwa ya placing bid ɗinsa ne. So kuma idan an gama ana samun waɗannan delay ɗin wanda shi asalin normal Ethereum bai da wannan.
So shine yawanci dalilin da yasa mutane za su yi converting ETH ɗinsu zuwa wrap Ethereum for that particular delay, so that ya iya enabling ɗinsu a samu smooth transaction lokacin da ake saya da sayarwa na Ethereum. So shi yasa za ka ga wani in ya tashi zai placing abunsa in wrap Ethereum, wani kuma za ka kalla a wani ma in Polygon abun nan.
Mun gode sosai, shugaban makaranta. Bari na koma kan Zunnuraini. Duba da cewa shugaban makaranta ya bayani cikakke akan yadda ake siya. A ɗazu mun fara bayani akan OpenSea, kai kuma developer sai ka sake canza wasu kasuwanni. Shin kasuwannin NFT su ma da yawa kamar da kasuwannin crypto kusan 500 yanzu haka?
Eh, hello.
Ya, muna tare da kasa.
Okay, ya kasuwannin NFT suna nan da dama, ko ba gaba? So da ke kowane kasuwa ana building nashi ne akan chain, kan kowane blockchain da dama, ko ba ba? Haka ma blockchain da dama, su Ethereum, su BSC, ko ba ka ba, Mat Polygon, su Solana. To kowanne depending abin da kaga dama. Haka yanzu misali a Ethereum kawai fees ya ma ya ishe ka. Misali zaka siya NFT maybe $100 ne, zaka fuskanci fees da dama, ko baka ba? So kaga sai sa wasu suke gudu suke zuwa a Polygon, wasu suke gudu suke zuwa a wannan Smart BCH, wasu suke gudu suke zuwa Solana, Matic. To kowanne da dama. Amma kaga kamar OpenSea, kaga zaka iya yawanci ka yi transaction din irin su, kaga su manyan kasuwanni ne sannan da wish ko me ka zo da shi zai iya aiki. To haka zalika da kasuwannin akwai wani kasuwa musamman kasuwan da BSC ake trading, wani kuma musamman kasuwan da Solana ake trading, ko ba ka ba, wani musamman kasuwan da Smart BCH ake trading. So kowanne da kalan community da kuma kalan blockchain da ake aiki da shi, shine kawai.
Da ka ƙirga mana cikin kuke amfani da shi wajen
Na'am.
Da kuke amfani da su. Ba
Sake dawo.
Na ci ga kasuwannin da kuke amfani da su.
Eh.
Misali in aka cire OpenSea a ciki, akwai wasu kasuwanni za mu iya zuwa mu dan fara zuwa dan kwabban OpenSea transaction fee ya yawa.
Eh, to a wannan misali yanzu kasuwannin da suke trending, ko baka ba, sai dai ka saya akwai niftygate.io, Nifty Getty, which shi ma kasuwa ne babba sosai, which kuma yana yawanci single artist sun fi yawa a gurin, ko baka ba? Sannan kuma kaga shi Binance NFT marketplace, shi ma yawanci zaka iya domin misali irin early listing, in kana biyan binka zaka iya zuwa gurin. Sai kuma sannan ka bi yawancin marketing ya yanzu ya danganci, ba wai kasuwan zaka bi ba, it's all about the project, ka gane ai. Duk inda NFT ta kai ka, misali yanzu zan yi building project, zan building NFT na, sai na ce a yau zan yi a Solana ne. Kaga definitely zan je nemi ni na zo minting da komi da komi da zan yi a network na Solana. Kai kawai wanda zaka zo ka saya, sai dai ka isa MetaMask naka, network na Solana ka saya, ko baka ba? To kaga ba wai kasuwan ba, in ba dai na ga dama yau zan yi listing nashi akan babban kasuwa bane, OpenSea ko wani abu. Yawanci suna da decentralized exchanges nasu kanana kanana. So it's all about inda NFT ya kai ka, saka shine. Hello?
Dan ban sani ba.
Hello?
Ko da ka.
Hello? Hello? Kaga hello? Okay, so kaga kamar Solana akwai su, kaga solsea.io, sannan kuma Solana, Solanart.io, duk su ma suna nan. So akwai su na quality so, amma kaga yanzu ne ka shiga Solana marketplace, dole ka kana da Solana, ko ba ba? Kuma ka shiga Matic marketplace, dole kana da Matic za ka yi spending a gurin. In ka aka dawo, ka dawo Binance, dole kana da shi. Amma na fi ganin cewa NFT da kake so ka saya, in ka yi research kan project ɗin ke suna wannan chain ne, ka je chain ɗin domin NFT.
Ko ba ka ba, ba wai kai ta yawo a marketplace din duk kana da kaza, kana da kaza ba. Na fi gani haka. Sannan kuma irin shawara ne, kafin mutum ya ce ya shiga, ka tabbata ka san da kake so ka saya. Yanzu misali, kwanakin baya, ban sani ba in kana cikin Twitter, akwai wani dan kaman competition da aka yi hakan nan na wani wanda yake training na yara chess, ko ba Lagos a ƙarshen gada. Ban san ko akwai wanda ya gani sun gullan ba. Hello?
Muna kallon mu dai ka ba.
Okay. So kaga sai a wani artist sai ya ɗauki project ɗin sai ya NFT sun gulla is very, kaga wannan story is very motivational, ko baka ba? Ya yi training yara ne da suke bin bola, su wawa, ya koya musu ce, sai koya musu tin wasu daga ciki aka GoFundMe, aka shigar da su makaranta. To sai wani artist ɗan Najeriya sai ya ɗauki whole concept ɗin, sai ya mai da su NFT, ba bai yaran a procreate, ya mai da musu digital art da yawa zuwa mutane suna zuwa su saya, ko baka ba? Wani in ya siya sai ya frame na. To kaga sai ga dama ya je ya dora project din a Polygon. Kaga don haka yanzu kai in kana so ka sayi project nan, kaga is a very iconic something, kai kana so saya, kaga amma sai gani a Polygon ne kawai, sai dai ka ɗauki in USD kake da shi, ka canza USD ɗinka zuwa Polygon, ka je market ka saya. To ka gani is much more better that way. Duk kawai duk inda aka yi, ni kawai share link da muku. So da na share link, ka gani a kasuwan Matic ne, sai ka je ka saya. A kasuwan BNB ne, sai ka je ka saya. Shi ne kawai.
Idan shine misali yanzu da Solana.
Na, na'am.
Yawwa, so idan wajen jefa shi a kaddara akwai wani project da take ta NFT kuma tana amfani da Solana. Sai na yi connecting wallet din Phantom ɗina a wannan NFT, zan iya siya daga wurin directly, sai na je misali Solsea kafin na siye shi ba?
Ban gane ko ban ga kai breaking, ban gane question naka ba. Na ji dai Phantom wallet kuma ba sai ka je Solsea ba.
A yadda na ce farko, dole sai ya shi kasuwa ka iya sayan NFT, amma daga baya ce kana iya siya directly, akwai wani wallet MetaMask direct din.
That means wasu NFT da su zuwa a group kenan, ba NFT da ake minting nasu, ko ba NFT da suke nan a group generating. So misali wasu NFT ana musu website, so wani tun daga website din zaka kai min nashi, ba sai su zo marketplace ba. Kamar misali yanzu inda ake sayan coin a DEXs, ka gane ai, za ka iya su tun suna decentralized exchange kafin su zo marketplace na trading. Ka gane concept din? So kaga wannan kawai wallet kake buƙata kai connecting wallet din da wallet network, kai minting. So da kai minting, in ka je har yanzu in ka downloading MetaMask, a gefe za ka kalli NFT tab, NFT. To NFT kawai in ka ɗauki contact address na NFT kana sawa a gurin, za ka kalla hoton ya bayyana a cikin mobile app na, za ka kalla abin da ka siya ya bayyana a gurin.
Ya zama ta ɗinka MetaMask.
Ya zama, yawwa, ya zama to kana da wannan NFT a cikin MetaMask wallet naka. Wallahi network na ne yake not stable, da zan nuna maka. Bari in sake gwadawa mana. Na switching kuma still har yanzu. Bari in sake gwadawa. Sake. Hello, ina ji, bari in sake gwadawa in gani. To ga sharing, screen sharing. Ok, na gani, bari in sake gwadawa, na gani. Bari in sake sharing.
Muna miƙa da suka mana ma dan shi na juye.
Yawwa, so misali yanzu wannan, ko ba haka ba? Ka gani screen na? Kana gani screen ne?
Eh, yana yi.
Okay, so misali yanzu wannan NFT, ko baka ba, NFT ne da na siya, ka ga ma wannan na yi minting, ko baka ba, shine na 4,700 da wani abu. To kaga ai da Nan. So ga token contract, wannan token contract na ɗauki wannan na jefa shi a MetaMask nawa, ko ba ka layin NFT, zan kalli hoton nan zai fito mini. Kaga domin me? Ga me sunan shi, ga contract ID shi na, kamar inda kake aji na a Trust Wallet ko wani abu, haka zalika wannan abun da ka siya NFT zai bayyana a gurin. Misali, kaga ga owner nan wallet na kenan da ya connecting na saya. So da kowa duk wanda zai blockchain ya yi wannan sungulla wannan NFT zai kalla wannan address nan shine owner NFT. To kaga wannan kuma sun bayanai ne kawai da date da aka yi, da time da wawa da kuma variant. Wannan duk sunguloli ne na NFT masu, let's say, variety da kuma category, so variants na NFT da na saya. So kaga haka zalika yanzu misali kamar wannan, ka duba claim auction, na yi auction ne. Auction ne ban san ko ya shiga ko wani ya yi bidding ko bai ba. Kaga cewa both seller and the winner can name an auction. So an juma ne shopping da kuɗi a cikin wallet na, zan gwada claim na auction na wannan NFT da na yi. To kaga saura wa'annan kuma suna zaune. To kaga sun gulla kenan. Definitely da wallet naka kawai in kai taba ya kawo maka, za ka iya kai saving nashi. Yanzu misali NFT na zan iya kai transfer nashi zuwa wani MetaMask daban ko zuwa wani wallet daban da yake da network naka. Shi ne kawai.
Yanzu abun ya fito fili.
Na'am.
Don to kasancewan kaga crypto son je mu yi foment ko mu je mu bi irin su Bitboy, irin ga mu ji wani su na musiya. Shin yana so ya fara NFT, shin da zai amfani wajen zakulo pro masu ma wasu da base irin suke su metrics masu, shin muna su network ɗina yana ma muke amfani ce.
Magana yana cracking.
Eh, ni ma ba na jin magana. Ina cracking.
Kuna ji?
Yana cracking ne sound ɗin.
Hello?
Ka yana.
To yake dan ya na ma ta mi 50.
Gaba ɗaya maganan ba a fahimta.
Maybe ko ka mana typing a group ɗin.
Okay.
So, takaitaccen bayani dai kafin nan, kaga NFT, definitely NFT use case nasu suna nan da dama. Ko ba ka ba, a yanzu haka ma NFT ba yi exploring ko da 1% daga cikin use case nasu ba, kuma use case nasu sukan za su iya zamanto abubuwa dama daban-daban. Ina ka ce ba ma kawai hotuna ba, music, virtual reality experience, ko ba ka nan dama za a gani na maybe za ka je event ne ma za a iya ce ticket na event NFT ne. A'a, za ka je cin wani restaurant in ka dama NFT ne. Misali yanzu ina inda ake wata membership card ko wani abu zai iya zamantowa NFT. To kaga sun gullan NFT ba ma fara ba, because yanzu akwai ana mostly creators ne suke amfani da NFT suke sai da arts nasu da wawa, amma sungulolin NFT suna nan da dama, kuma aje aje za ga ana ta exploring nasu ɗaya bayan ɗaya.
Ana face marathon ne yanzu.
Yauwa, su gaga ba ma Sungulolin is all about your creativity ne, so ma fara ba in dai NFT ne gaskiya.
Da tambaya kamar haka mu shiga Malam Lawan. Akwai wasu su wajen kafin ya ba 100% ko cewa 100. San ko ba san Malam Zunure.
Na'am, Sagir, kai ma network naka yana breaking sosai fa.
Wallahi abun ba baraka ji me mutum yake faɗa ba.
Wallahi network naka yana breaking sosai fa.
Yanzu kuna iya sauraron masa, kuna jin muryata?
Yau ai muna jin ka, muna jin ka.
Yau.
To, na ce akwai wasu tools ne da muke amfani da shi na da wannan is 100 ko 15 ko kuma saboda mun ji aka ce kuɗi mai yawa a NFT.
Ha?
Apart from wannan news na hypes marketing, akwai wasu da ake amfani da shi wajen wasu metrics kan coin ko wasu NFTs kafin su ba da wannan suna volume ko na siyarwa da makamansu.
Eh to gaskiya kaga abu biyu ne yanzu kawai, sai dai a yi a ringa amfani da misali metrics in shine fundamentals zaka ji nan zai aiki ko ba ka ba a fannin NFT na gaskiya, in the sense that ba wani yanzu misali yau sai mu ce kamfani mai suna kaza, misali kamfani, bari sa wani kamfani, babban kamfani, ko mu ce Apple ko wani abu, za su yi NFT ko ba ka.
Shi ba
So kai kaga daga nan Apple as a company ka san definitely NFT su zai yi kyau ko ba ba. Sai kuma misali a cikin wannan yau wani renowned wani artist ne, misali mu ce Wizkid ko wani Davido ko baka ba, zai yi wani NFT. So kai ka san cewa from point of stand naka NFT shi zai yi kyau, mutane su saya ko baka ba. So haka zalika in dai abun da za ka yi yana da value, yana da kyau, shine kawai mutane za su bi su saya gaskiya. For now kan ba wani metrics da ka ce okay, a kaza da kaza, ko misali how important, how valuable your community is, ko misali in ce yau Bitkova za ta yi NFT ma student nata ko ni bari ba da wani example, misali sai mu ce Bitkova ta yi NFT, amma NFT nan na duk wani student da ya taba registering class, ka gane ai, kamar yana da wani identity shi. To kaga definitely muna Bitkova tana da mai student da yawa. Duk wani misali yau ina son ce kai dan Bitkova ne, a nuna min NFT ka, zai da NFT shi ya nuna duk me ya taba attending na class na Bitkova. Kaga concept is is all about kaga Bitkova, in dai Bitkova is important to people, definitely project din zai yi kyau. So it's all about yanzu kan gaskiya sai dai fundamentals in and how important that NFT and the community is and the marketing ne kawai.
Okay, so thank you very much. Yeah, shugaban makaranta.
Network na sai a hankali gaskiya.
Hankali.
Assalamu
So, wa alaikum salam wa rahmatullah. Wasu tools da kuke amfani da shi ta naka ɓangare wanda ake zai ba sashen coin kafin ya tashi wajen da
Gaskiya so far su ba su da yake kasan ba kaman crypto abun nan ba ne ba ta yadda muke amfani da wasu metrics da zai nuna maka cewa a'a, wai ga NFT kaza zai yi kaza, NFT kaza zai yi kaza. The only thing abun da za ka sa hankalinka shine maybe za ka ce ina ne, tunda dukansu komi muna maganan cryptocurrency ne, so kana iya monitoring kaga ina kuɗi yake tafiya, ina wani sector kuɗi yake tafiya. So wannan kuma kana amfani da traditional metric system da muke amfani da su a crypto, ka gane ina ne kuɗi ya tafi. Kaga kuɗi generally, kuɗin cryptocurrency yana moving from one sector to another ne. Kaga Farkon 2020 an yi ta DeFi, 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 DeFi. Duk coin ɗin da ya zo ya kawo news kawai ya ce yana leveraging on DeFi, zai yi wani abu zai shikenan. But kaga farkon 2021 an yi ta maganan NFTs, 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 NFTs. In fact, all through 2021 NFTs, NFTs. NFTs ya yi reaching stage da ya yi advancing into even metaverse. A nan muka samu bat na metaverse. So, waɗannan move na kuɗin shine kawai za ka iya, but su waɗannan tradable collections ɗin on their own ba wani metric da za ka zo sofa ka je kana amfani da shi wanda za ka ce gashi nan ko coin metric ko waye metric ka je ka duba ka dinga cewa a'a, this collection will go high. It all depends on mutanen da suke da, kamar yadda shi Zunnurain ya yi magana. So it all
Yawa, a gurguje, Zunnuraini, wane kurakurai kake gani sabbin shiga NFT suke yi, a kasancewan ka jima kana gwagwarmaya da NFT? Wani kurakurai ne wanda ka sani ake yi ko wanda kai ma ka taɓa yi a cikin wannan ɓangare ɗin?
Gaskiya ɗan sake question da hakan nan. Dan sake restating question din mu.
Na ce wa'anne mistakes ne ka yi lokacin da ka fara shiga NFT? Misali, kaga a crypto muna da buy the top, FOMO, irin wa'annan abubuwa, to kai.
Gaskiya so far da zan ce kawai irin misali, kaga it's all about the information, ko baka ba, rashin farawa da sauri. Ka gane? Don misali zan ce rashin taking opportunity da sauri, don I could remember na san lokacin da wannan Bored Ape Yacht nan ya fara trading a $200. Kuma zan iya remembering lokacin kana da abubuwa da yawa da fiya kama da watakila kawai sai ka tafiya shi tsakanin coin nan da coin nan. Da mutum ya saya, ko ba haka ba, da yanzu misali da ka da wata miloniya. So irin zan ce taking action shine gaskiya. Don misali yanzu ana NFT, NFT is better wanda bai sani ba ya saya su ya koya, ko haka ba, ya fahimci menene. Don misali lokacin ina bin Gary Vee, ya fara magana kan NFT sai ce kai ya body na kuɗin ma na ga ba ni abun kirki ba. Da na saya lokacin, ka gane, da na ni suna ga na ji maganar shi na saya, da kaga na yi benefit. Amma sai irin na yi reluctantly har abun ya zo ya hau, mutane suka yi hyping, sai na dawo fa na lokacin na fara ba da attention kan Singular. Kaga yanzu misali zan ce gaskiya tunda ana hyping NFT, ana magana, ka ne suka understanding menene NFT, ka nemi information, ka nemi bayani, ka nemi ilimi, sai ka gani ta ya za ka fara participating shine.
A ranka daɗe, akwai abun da ake ce masa rug pull a crypto. Shin shi ma NFT babu wannan abu a ciki? Ma'ana project ta fito kamar za abin kirki.
Akwai fa, akwai duk akwai NFT da ta yi rug pull, ita ma ta bi lokacin da ake hype na wannan Bored Ape ɗin, mutane so an yi kuɗi, su ma suka fitar da nasu, suka yi marketing, suka gama komi da kawai, mutane suka ba su kuɗi, ko baka ba, sai suka gudu. To akwai wanda ma already misali shi kuma an yi scamming na mutane yana da dama. Misali sai in ce maybe website na NFT mu bitcover.com, wancan sai suka kirkira nasu bitcover.co. To kaga rashin mutane da rashin be very careful, mutane da are not very careful suka dinga ba da kuɗi a wancan website din, kafin su ankara sun ba da kuɗi zuwa scam, ko ba ba. To yana faruwa da dama. So sai sa researching is important. Ka ne suka fahimci kake yi, ka ne suka tabbata link da kake clicking shine site da kake shine Twitter handle din shine kana cikin community, ka gane ai. So kar ka je kawai ka bi wani link akan iska ka ce ah, wannan na NFT ne, ka je ka yi connecting wallet naka, ka tura kuɗi, zaka ji shiru.
Okay. Okay, thank you very much. Shugaban makaranta, nake ga daga tambayan ka za mu karkare wannan tattaunawa. Shine a crypto, normal crypto, muna da abin da ake ce musu ICO platforms. Shin akwai wasu NFT platforms da suke ba da wannan announcement, misali kan wani project, kafin a jera su kaman kalanda haka na projects da za a fito da su na NFT?
Misali a ce za su yi fundraising kenan?
Yawwa, kamar misali a ce Coin Market Calendar ko kuma irin wannan ICO Mark ko irin su ICO Drops, irin wa'annan websites ɗin.
Babu, su ba su da ka ce wai ga waɗannan abun nan kamar yadda ake da su a crypto platforms da za a yi ICO, a yi raising fund for the, saboda most of the times za ka kalla su waɗannan NFTs ɗin assets ne masu zaman kansu, kuma ba su requiring kuɗi mai yawa kafin nan a developing ɗinsu. So yawanci babu, ba ka ga a ce wai muna so mu raising fund for our NFTs ba. But su sai dai su a karan kansu marketplaces ɗin, idan za su yi building platform ɗinsu ko wani abu, su yi raising fund, but su waɗannan digital assets ɗin da ake trading ɗinsu ko collections ɗin ko wani abu, ba su cewa wai za su yi raising fund saboda collections ɗinsu. Kawai za su zauna, bai cin kuɗi sosai da za ka buƙaci raising fund gaskiya wurin creation ɗin waɗannan NFTs ɗin. So ba wanda zai bayin idean ka abun nan.
Ina jin ina bi question na Mahmud, kamar kuma kana so ka haɗa da tambayan misali NFT in zai shiga marketplace kaza, ana akwai da ake sanin information ko yaya?
Ya, shi ma zai ba da wancan ansan duka dai. In akwai su.
Saboda yawan kamar manyan manyan marketplace nan, yawancin ka duba za ka ga maybe yanzu misalin ka duba Binance NFT, za ka ga ce so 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 artist will be releasing his NFT a so so date, ko ba ka ba? OpenSea ma yawwa, za ka kala ce maybe this project will be dropping a kaza. So yawancin kana bin newsletter nasu za ka gani yawanci hakan suna faruwa. Shine duka.
So mun gode, mun gode sosai. Thank you very much, thank you very much. Gaskiya mun karu da abubuwa da yawa, saboda ni kan dai a karan kaina dai littafi na ya cika. Abun da ya saura kawai shine yau na je na bi dare na yi ta karatu. So mun gode sosai da kuka anshi wannan gayyata da muka yi, lura da cewa kuma kuka da naku uzurori, sannan kuma kuka ƙyale shi saboda ku zo ku ilmantar da mu. To Allah ya saka da alkhairi. Sannan in Allah ya yarda, ranan Asabar ko Ladi za mu ɗaura inda muka tsaya, saboda wannan ɗin kamar shimfiɗa ne insha Allahu ta'ala. Saboda haka an yi recording na wannan session, injiniya ya recording, alhamdulillahi. So babu wani question da za mu ansa, ku yi haƙuri saboda mun ce awa 1, gashi mun yi awa 1 da rabi. So za mu buɗe group idan aka sauke wannan bidiyo, za a buɗe group gobe da safe. Duk wani wanda yake da wani tambaya sai ya yi tambayansa. Insha Allahu injiniya da shi Oga Zunuraini duka za su yi ansa na tambayoyinku. Saboda haka mun gode, barkanmu, a ya zan faɗe shi ne, mu kwana lafiya, Allah ya tashe mu lafiya.
Amin, amin.
To.